Da ya je Abuja nan sau 100 ba a taɓa cewa a gayyace mutane su zo gurin ba, kuma ya ce ina gayyata. Duk wanda yake a jihar Kano, ni da na ji wannan za a gayyata, za a kaddamar da wannan mutanen a Sani Abacha, sai na daɗa yin murna ne, addu'a ne, su ji shukur, na ce shikenan Gawuna ta tabbata sun faɗi, zai zo iwa mutanen Kano bye bye. To ka tare shi Supreme Court za ka nuna wa kana da magoya baya wanda ka ɗauka, bayan ma kuskuren da aka yi ba ɗan jam'iyya ba ne, an kore shi bisa ga sashi na 177, to amma kama shi a hukunta shi a ladabtar da shi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muna kuma miƙa godiya ga shugaban jam'iyya na jihar Kano da sauran shugabanni tun daga jiha zuwa ƙananan hukumomi da dukkanin masu ruwa da tsaki na jam'iyya da ma masoya wannan jam'iyya tamu, kowane jinsi, malamai, 'yan kasuwa, ɗalibai da sauran mutane daban-daban. Muna gode musu ƙwarai da gaske, kuma godiya ta musamman ba za ta ƙare ba, musamman ga ku 'yan jarida da kuke sa mu a wannan kafar yaɗa labarai wanda muke wayar da kan al'umma bisa wannan bayanai namu, wanda kuma kundin tsarin mulki ne ya ba da dama ka faɗi ra'ayinka bisa dokar da take a kan kundin tsarin mulki, inda baka ci mutuncin wani ba kuma baka faɗi abin da za ka tozarta wani ba, za ka fito ka faɗi ra'ayinka wanda al'umma za su ji su gamsu. Godiya ta musamman ga shi Kabiru Hayin Hagu, wanda watan mu 7 tun da aka samu wannan matsala ta cewar mun faɗi zaɓe, mu a gurinmu ba faɗuwa muka yi ba, abinda muka yarda da shi mun faɗa, mun ce an yi mana maguɗi, an saci ƙuri'a, an yi abu ba daidai ba. Mun tafi mun fara zanga-zanga ta lumana ga hukumar zaɓe, duk mun farfaɗa a baya. Aka ce muka tafi kotu, muka je kotu, muka yi nasara a ta ɗaya, muka yi a ta biyu, kuma ta uku ma da yadda Allah za mu yi nasara kamar inda kai tambaya. Amma dai abin da muke daɗa kawo irin wannan godiya, akwai 'yan social media kullum suke ba da gudunmuwa, za ka yi ta ganin su an ce kaza, su ƙaryata, su ce kaza, da ma Instagram da TikTok, wanda ni analog ne ban sani ba, amma dai ana gaya mana, ana ba mu labari, da kuma sauran al'amura da suke kallon mu, tunda yanzu an ci gaba. Wannan firar da nake yi yanzu, mutumin da yake America sai ya buɗe sai ya ji mu. Da kuma shi Kabiru Hayin Hagu, ina iya bakin ƙoƙarinsa wajen dandana minti 2-3 da yake yafi kowa ƙwarewa a iya karin magana. Wannan na ganin wannan wani abu ne baiwa Allah ya bashi. Zaka ga ɗan adam kowa da abin da Allah yake bashi baiwa. Mu ma wannan bayanan da muke da al'amuran da muke baiwa ce, kowa da wanda Allah ya bashi. Muna gode musu, su Awwal Kingdom da ma mutane da yawa irin su Magaji Indabawa, za a ga shi ya shiga cikin mota. Ina jin wannan ko shi ne TikTok ɗin, ban sani ba. Ya ga yana ta bayanai kullum a da abu ya faru, za a gani a cikin mota yana bayani. To duk waɗannan mutane muna gode musu ƙwarai da gaske. Tambayar da kai mun ta Supreme Court, a matsayina na wanda ni ma na yi karatun jarida, kamar zan ce wannan abu ne Stel News. Ai na yi bayani, tunda na yi bayani, amma tunda tambaya kai zan ba da amsa. Mu ni ba lauya ba ne, kuma na zauna daga shari'a tun daga farko har ƙarshe, ko muna wayar da kan mutane abubuwan da suke faruwa tun sanda ake cewa da mu da gangan muke a sha magani, ba a karɓar kujerar gwamna, ba a waye, ba a taɓa ba a Kano. Muka ce to mun Allah yadda za a karya wannan tarihin Kano, za a karɓi kujera. To amma babban abin da ya faru a Supreme Court abu biyu ne. Duk wanda yake da hankali ya san cewar in Allah ya yarda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai zo a zaɓaɓɓen gwamna. Dama yanzu shine Gwamna. Abba Kabir an kore shi a ta ɗaya, an kore shi a ta biyu, a ta uku ma zai tafi. Gawuna shine zaɓaɓɓen gwamna, halattaccen gwamna. Su suka kai mu ƙara da mataimakinsa Murtala Sule Garo.
Gaba ɗaya za a rantsar da su in Allah ya yarda da an zo hukunci. Gaba biyan da suka faɗa, komai rahin fahimtar ka da gane turancinka, akwai wata gaba muhimmiya wanda 'yan Kwankwasiya suka ɗauki lauyoyi, akwai yadda suka ɗauki wasu suka tafi Kaduna, za ka gansu da kwat, lauyoyin ne na gaske ko na gangan ne, amma dai kowa zai sa kwat ya riƙa ce a wannan abu da aka yi an yi kuskure, wannan hukunci da aka yi na appeal wani abu ne wanda yake tun da aka samu wannan kuskuren to akwai matsala. Suka ma riƙe wannan abu da aka yi na record, aka yi ta cece kuce, manya-manyan lauyoyi wanda ake ganin su san san ne, sun daɗe suna yi, irin su Falana, duk sun fito sun magana ba a taɓa kaza irin wannan macece kuce. Waɗanda suke bidiyo, waɗanda suke TikTok, yan Kwankwasiya suna dama hukuncin nan su aka ba, har ma an yi mana tara mu ba da miliyan 1. Babu irin cece kuce da yan Kwankwasiya ba su yi ba. Ba ma a yarda da wannan hukuncin ba, suka yi cross appeal, suka sake cross appeal, suka sake kaiwa, sai da aka yi appeal guda 9. Ana zuwa sai alƙalan nan suka ce to mu ba ma ɓata lokaci, ba ma wasa, domin duk wanda yake Supreme Court ya kai shekara 70 a duniya, kuma dama ka'ida sai an kai ina jin ko 70 ko 75 ake ritaya. Ya fara harka ta shari'a shekara 60 ko 50. To kai da kake lauya watakila shekarar ka 30 ko 40, ka tashi kurin kai ma turanci ne zai kallon ka kawai yake, ba zai bata lokaci ba, domin alƙali daban, lauya daban. Lauyan jam'iyyar APC da mu ike karewa, abin duk da zai mana shi ke karewa, kuma yi nasara a ta ɗaya a ta biyu, so akan karewa zai ci gaba. Haka lauyan jam'iyyar shi waɗanda aka kora su Abba Gida Gida, tun a farko su suka kare su suke yi, ko babu irin abin da ba a yi ba. Amma abin da ba a ganewa shine abu biyan da aka faɗa shine sai aka ce a ɗauki guda ɗaya, sai aka ɗauki guda ɗaya wanda ya haɗa kowa, ya haɗa cross appeal namu, ya haɗa su da kan duk abin da suka ce ba daidai ba na shi ɗan takara da jam'iyyarsu, wanda yi ba da ƙarya a ita kanta, shi ba ɗan jam'iyya ba ne wanda aka tabbatar da wannan hukunci aka kore shi a appeal. To duk irin waɗannan abubuwan su aka yi magana guda biyu. Na farko alƙalan nan suka fito ƙarara suka ce sun yarda da gyararren abin da muka faɗa wanda aka yi hukunci aka ce Gawuna da Garo shine gwamna da mataimaki, an tabbatar musu. To in dai kana da hankali, daga inda aka karɓi wannan guda ɗaya aka ce wannan hukuncin aka karɓa wanda kai kace baka yarda da shi ba, to daga iya nan kai ka san kana da hankali ka ɓaci. To amma tun da demokaradiyya ce kuma akan kujera suke ba su ba.
Wato sakamakon da Omolo ya ɗauka yana murna a wancan lokaci.
Shine aka je ga an riga ya ɗauka ya je ya kai, yana tunanin na jam'iyya za a kai. To da sun ɗauki wannan a ranar alamun ma za a yanke hukunci, shikenan ba su da komai, sai a rantsar da Gawuna nan take daga wannan zaman.
Wannan
Yau ai ba a ɗauki abin ɗin ba, su ne suka yi da'awa suka ce kuskure da shi za su tafi. Alƙalan nan suka kalle suka ce mu za ku rena hankali, suka faɗa suka ce sun yarda da wannan hukunci, haka aka yi. To kaga nasara ta farko kenan. Ta biyu,
A nan ƙasa sun ɗaura mutane da zancen banza.
Ayo dama wannan shine taken Kwankwasiya, zancen banza.
Eh?
Kwarai kuwa, ka faɗa da hujja duk inda ka gama ɗan Kwankwasiya, shi aikinsa ima propaganda, ima ƙarya, sai kuma ɗiban kayan mutane da fashi da duka da iskanci da isgilanci.
Ba ne in baka shine tanka. Sun ce a wannan karan sun tanke hujjoji masu ƙarfi.
Kafin in zo kan hujja, zan faɗa abu na biyu, ai ɗaya na faɗa.
Eh. To.
Duk mai hankali ya san cewar an gama daga iya wannan. Kai kace baka yarda da record ba, ka tafi kai appeal kace kana da gaskiya, kai aka ba. Supreme Court ta tabbatar ta ce namun nan da ya tabbatar da Nasiru Gawuna a matsayin gwamna da mataimakinsa Murtala shine na gaskiya, kaga an gama. To da aka zo kuma wata magana, sai alƙalan nan sai suka yi ƙarin haske.
Suka ce me?
Sanda lauyan INEC ita shi yake bayanai, ai mu ne mu lauyan kuma INEC ai shi dama tashi zai ikari, na Kwankwasiya dama tashi zai ikari, na Abba tashi zai ikari. Mu kuma jam'iyyar APC ta kai ƙara, lauya ɗaya ne, amma dai alhamdulillah lauya ɗaya ya ci, domin an ci a na farko da lauya ɗaya nasu guda uku, muka sake ci a na biyu da lauya ɗaya nasu guda uku, a Supreme Court ma mun ci, in Allah ya yarda za mu ci, za a tabbatar da mu. Saboda haka sai suka ɗaya daga cikin alƙalan sai suka ce wannan karan za su koya wa 'yan siyasa darasi, ana ta kurakurai.
A kotun suka faɗa?
Ƙwarai kuwa, ai shashin alƙali ne. In ka yi kuskure, kash, ko ba yanke hukunci ba, alƙali yana da dama ya ce ai in an yi kurakurai ya kamata a koya 'yan siyasa darasi.
Ji nake sai an zo wajen yanke hukunci.
Kai kana ganin cewa ai dan wannan an yi hukunci, kai ba dan kai dan jam'iyya ne, abin da ya shafi jam'iyya ne, za ta ɗauko mutum ta kakara shi nan take. To an yadda huruminta ne, amma idan baka bi ka'ida ba ta kuma kundin watan hukumar zaɓe da aka yi masa gyara 2010 na cewar da kundin tsarin mulki, sai ka karya shi, wanda idan za ka tsaya zaɓe kafin firamare sai jam'iyya kowace ta ba da doka, sai ka je ka kai wannan kundi, wanda wannan kundi baya ciki, ba sunansa ba ne, an samu abu mai karo da juna. Saboda haka mu a kirarinmu da muka yi cross appeal ya yi forgery, bayan ma bai da kuri'a ko ɗaya, ba a tsaye da shi ba, ba ta muka yi dama ɗan jam'iyya ne na PDP koma NNPP, kowa ma zai iya komawa. Amma mu wannan da a wanda muke yi shine shi Abba Gida Gida ya yi babban kuskure, ya saka ga nan bakatinsa 001 mazaɓarsa ta Gwale, abu kaza, sunansa Abba Kabir, nan kuma 001 abu kaza, wanda shi ma duk na fake ne, muna tunanin a Sabon Gari akai, shi kuma nan Abba Kabir Yusuf. To a nan gurin in ka ba da wani abu mai cin karo da juna, kuma aka bincika a kundin ita jam'iyyar NNPP cewar kafin wannan lokacin ba a iya shigar da wannan abun ba, domin kowa ya san a PDP suke, tashin gaggawa suka yi suka dawo. To sun yi wannan kuskure, to wannan abun muka yi cross appeal, bayan ma kuskuren da aka yi ba ɗan jam'iyya ba ne, an kore shi bisa ga sashi na 177. To amma kama shi, a hukunta shi, a ladabtar da shi, wanda kotu kuma alƙalai sun
Amma ka ji waccan kotu ranar?
Ko ban je ba, ga alƙalai sun yi ba, ga lauyoyi.
Amma baka ji lauyan INEC me yace ba?
Me yace lauyan INEC?
Cewa ya mai isa tun a wancan lokaci kuna da wannan tuhuma ba ku yi ta ba?
A ina?
A farko, tunda sun bayyana sunan 'yan takara.
Shine nace da kai mun yi.
Wa me yasa ba ku tuhuma ba tun a farko?
Ai shi lauyan INEC na ce da kai kara Abba Yusuf yake da jam'iyya da Kuma zaɓe ba hukumar sai yake kariya ba.
Ba hukumar sai yake kariya ba?
Ai zaɓe yi yake kare hukumarsa. Ka tambaye mu ka ce me isa tun farko wa mi ba. Ai su da a wasu duk wannan abubuwan da ake mu yi pre-election mutane, ita ce da a wasu tun daga farko. Mu ko mun faɗa mun ce a'a, wannan abun an karya ka'ida na zaɓe, gundun zaɓe wanda ake cewa post election.
Abin da ke ƙara bada mamaki, mutane suke shiga ruɗu. Shi kuma a cikin tuhume-tuhumen da shi Abba yake yi, har yana tuhuma INEC cewa shi ma bata kyauta masa ba.
Wa? Bata masa ba.
INEC yake tuhuma Bata masa daidai ba.
To dama za ta madadi ka saci kuri'a jama'a, kuma an zo an tantance ta, an tabbatar. Sanda muka zo aka tabbatar, shi lauyan na INEC Mamudin da ake cewa SAN, ina ai ƙananan lauyoyi aka turo.
Wa ita ma ko akwai tabaraki?
Shine nake faɗa maka, a gurin da aka zo aka kawo wannan kotu, aka kawo wannan ballot paper, aka ce wannan takuce, suka ce takuce. Kuma Imam Mamudin ya tabbatar. Kun yarda wannan mai kuskure ce? Suka ce mun yarda. Kun yarda wannan abin da aka yi ba daidai bane? Suka ce sun yarda. Alƙalai suka yi rikodin, suka zo suka bada hukunci. Idan lauya ya zo yana bada shaida ne, ai kaga lauya ba shaida bane. Shaidu muka je muka ɗauko, aka tafi ƙananan hukumi aka binciko waɗannan abubuwan da jami'an tsaro kuma da jami'an INEC, aka tabbatar, muka kawo hujjanmu, kuma alƙalai suka karɓa guda uku. Saboda haka mu a gurinmu mun gode Allah. Duk wani shure-shure baya hana mutuwa. Maganar Supreme Court an gama, kamar inda muka faɗa muka ce da yadda Allah za mu ci a ta farko, muka ci.
Waɗannan kalmomin na an gama.
Muka tafi ta biyu muka ci, ta uku ma za mu ci.
Duk ƙarfin gwiwar da suke cewar sun samu, wanda gashi an zo an tabbatar da wannan ƙuri'u da kuke Aka ce kotu, wato hukumar zaɓe ta tabbatar nata ne, ba wai To
Aka tabbata, aka ce me? To da ma haka muke so. Ai da hukumar zaɓe ta ce ba nata bane, a nan ne zaka samu matsala. Alhaji, ai nan A ƙwarai kuwa.
ko abin yayi wa daɗi
Ai hukumar zaɓe ta tabbatar, ta ce ƙuri'an nan tasa ce, sun sace ta.
Duk da dai Jamil San ya ce To amma ya ka kalli kalaman Jamil, ya ce ko da sun ce ba nasu bane, nan makon nasara, domin za a tume su daga ina suka kawo.
Ai mu abin da muke faɗa, wannan abin da ya shafi lauyoyi ne, ni ba lauya bane, ba alƙali ba, amma dai duk mai hankali gwaru gwaru wanda nake wayar da kai sun kama kansu, kuma in Allah iya da mun nasara. Abu ɗayan nan tak, kai da kake ɗan jarida, an fi wata, an kai kwana 30 suna yaɗa shi, an yi hukunci na kuskure, appeal ta yi kuskure, suka ɗauki kuskuren suka tafi, kuma suka je gaban alƙalai aka ce ku zaɓa, amma suka ƙi zaɓar kuskuren, suka zaɓi wanda aka yi namu, wanda ya ba Nasir Gawuna. To Alhaji, kaga daga iya na kasan sun faɗi.
Wanda a kotun da Cewar su zaɓi wanda
ƙwarai kuwa. su zaɓa guda tara, ƙwarai kuwa. Abin da aka kenan a guda tara, ku zubar da guda takwas, a ɗauki guda ɗaya. Me yasa ba su ɗauki na Omolaye ba na kuskuren? Alhaji, ƙarya suke, yaudarar mutane suke. An gama.
An gama.
Ƙwarai kuwa.
Wannan abin da kaga suna yi, Abba yana zagayawa ne ina yawa jama'a sa na Kano bai bai. Allah ya yi yanke ma hukunci, zai ɗana gwamnan Kano wata 8.
To honorable, mu kalli abin da ya faru a wannan rana ta Lahadi.
Bye bye Abba. Na'am.
An yi gangami a jihar Kano, an taro mai girma gwamna bayan da ya dawo daga can birnin tarayya Abuja. Kuma ya zo ya kaddamar da wasu aikace-aikace a filin wasa na Sani Abacha Stadium.
Na'am.
Wanda hakan yake nuna cewar su fa ba mata ku suke yi ba, su gwamna ma yana can yana ta fitukar yadda zai ciyar da al'umma gaba wajen ayyukan da yake gudanarwa. Ku ba mata taku yake yi ba.
Na'am.
Shin wannan ba zai tsorata ku cewar hakika su maganganun da suke yi cewar ko gwiwarsu ba ta sanyi akan wannan abun ba, abin haka yake?
To yanzu duk wanda yake da hankali ɗan jihar Kano, sai a ce Abba gida gida daga Abuja zai zo Kano. Sai kuma a tara 'yan daba da a tara 'yan daba da sauransu ko da mafarauta su zo kuma airport taron Abba. Ai ka san daga nan Abba bai bai yake yi.
Ya ne bai bai.
Yawwa, kana da hankali yasa in kai tambaya zan baka amsa. Yanzu ya za a ce gwamnan Kano wai zai kaddamar da aiki, wai kuma zai taho da Abuja, shi ba barin ƙasar ba ije ya dawo balantana a tare shi, ko ya bar ƙasar ko wani abu, kuma ya tafi Abuja nan ya je ya fi sau 100. Da ya je Abuja nan sau 100 ba a taɓa cewa a gayyace mutane su zo gurin ba, kuma ya ce ina gayyata. Duk wanda yake a jihar Kano, ni da na ji wannan za a gayyata za a kaddamar da wannan mutanen a Sani Abacha, sai na daɗa yin murna ne, addu'a ne, su ji shukur, na ce shikenan Gawuna ta tabbata sun faɗi, zai zo iwa mutanen Kano bye bye. To ka tare shi Supreme Court za ka nuna wa kana da magoya baya wanda ka ɗauka? Supreme Court za ka je ka nuna magoya baya wanda ka ɗauka? Kaga ba daidai ba ne. So mu abin da muke cewa, abin da muke gaya wa mutane, wannan abin da abin nan da ya faru, muna so mu tabbata wa mutanen jihar Kano Abba ya tafi. Kuma abin sha'awa da jin daɗi, sun je duk kullum da za su yi, ba su samu biyan buƙata ba.
Kana da labarin za a yi sulhu kuwa?
Wani zancen sulhu Alhaji?
Har an gano shi da mataimakin shugaban kasa Abuja?
To yanzu wannan ma abin magana ne. Yanzu dan Kwankwasiya idan da ina da ta ido, kai ka ce da kashin Shatiman nan ka saka mutane da matasa suna zagi da shi da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano ta Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa, kana ta zagin su.
Sakawa fa.
Har ƙwarai kuwa.
Ko dai suka yi abin da baka kuma gwamnati ta hukunci
abin da har kamawa aka yi. Wata yarinya daga Adama take ne ko daga Yola, har kama ta aka yi, ta ce ita wallahi bata san haka ba. Uwarta tana nema a mata abuwa.
Ito ai ba su ne suka sa su.
Su suka sa su.
Ra'ayinsu suka Kuma gwamnati a cikin jami'an ta ma ta
Ba ra'ayi ba ne. kai bari kafin baka amsa, duk abin da ɗan Kwankwasiya yi, jagoran Kwankwasiya ne ya sa su. Kuma muna da ƙasar ɗinsa, muna da murya. In kana so in ɗauko in saka maka. Kwankwasa da kansa ya faɗa. Matasan nan ma ga dama yanzu su je su ɗauko gwamna. Kaji gwamnan da yake da immunity, wai za su cinye mutum kamar karas. Kuma gwamna izo ya faɗa ice a je a rushe masallacin Idi. Abba ya ce a duba, ya ce kai da muke ganin cewa kana dama dama za ka yi mana, to ni zan je rushe da kaina, mun yi alƙawari. Alhaji wannan bala'in suka jawo kansu, izo aka ruguje, suka ruguza kansu, sun tafi. Abba ya riga ya tafi. Kuma wannan tarba da aka yi dama ya yi ta ta ƙarshe. Suna ɗaga ma hannu ina ihu ana bye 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 bye.
A je gurin taron ne?
Da ka gani ka gani wa za ka zo ka ɗauka?
To amma abin da suke faɗa.
Kuma su wannan 'yan security da aka faɗa suna ɗaya daga cikin wanda muke zargi. Wa'annan mutane da aka ɗauka, duk da Gawuna zai zo zai kafa kwamitoci a bincika. Za mu yi musu tambaya ɗaya bayan ɗaya. 'Yan Kano ne. Idan an bi ƙa'ida wajen ɗaukar su, wallahi mu ba mu da matsala. Amma idan ba a bi ƙa'ida ba, wayanda suka je ne aka yi rusau suka ɗebi kayan mutane, to wallahi kun ci kubeji, sai ku koma su je su sallame ku.
A cewa aka yi abokin damo guza, an baka samu wanda ya san Ali ba, anya zai iya gano Aliyu?
Kafin mu gama maganar wannan, ganin Abba da kashin Shatima a gurin ɗaurin aure, duk wanda yake da hankali da tunani, ko an gaya ma ko ba a gaya maka ba, Janar Sani Muhammad Abacha ɗan Kano ne, ɗan Maiduguri ne amma ɗan Kano. A nan yi rayuwarsa a fage har Allah ya sa yana aikin soja, ya zama cewa duk 'ya'yansa kusan a Kano aka haife su da Abuja. Sai ya zama cewar ɗansa, tunda ɗan Kano ne, ya yi shugaban ƙasa, ya mutu a sabis. Har yanzu ka je sojoji ne suke aiki a gidansa domin mutuwa yi active service. Ba korarsa aka yi ko juyin mulki ba. Kaga matarsa tana nan da rai, Maryam Abacha. Kaga dole duk wani abu da ya shafi abun Kano, kowa yake gwamna a kai ya je.
Shi kuma Kashin Shatima babansu ne, domin Abacha ɗan Maiduguri ne. To kaga in an je ana gudanar da irin wannan watan abin da ake faɗa ana cewa a ɗaurin aure, sun je ya je ne a matsayinsa na gwamna. Idan kana magana ka gansu ne, ai akwai gwamnan Dauda Lawan, ai na PDP ne. Shi ma kaga an gayyace shi, akwai tawaga ta mutane da yawa. Ya kamata mutane su gane wannan. So abin da ya haɗa Kashin Shatima da Abba Gida Gida shine gwamnan Kano wanda aka sauke, kuma har yanzu yana kan kujera kafin a gama Supreme Court ya sauka ta ƙarshe. To sun je ɗaurin aure ne, kuma ana gama ɗaurin auren kashe gari sai ga su sun hau jirgi sun tafi Anambra da shi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. So idan mutane ma suna zargin akwai wani abu, in ya ce da shi kuskus ina neman taimako, mai girma gwamna Ganduje ya warware ya ce ba mutanen kirki ba
Ka san alaƙa Kashin Shatima da ita matar tsohon murgaye shugaban ƙasar kuwa?
Ɗan garin su ne aure ta.
Alaƙa ce ta kusa.
Na ce uwa ce.
Ka ga yanda suka gaisawa da Abba ɗanta?
To Alhaji, a fili ake a gaisawa Alhaji. Kai ba ɗanta ba ne ko ni naje ba, na je gurin Maryam ya zo miliyan mu mun gaisa da ita.
Ka ga riƙon da ta mai?
Ai ita mutum ya arziki ce. Ya kawai ta nema bai bai ka zo Kano ba kai awa mutanen Kano abin arziki ba. Bai bai take masa.
Baka ga irin yadda ake jinjina wa juna ana murna da farin ciki kamar wani abu ya faru a tsakanin Kashim da gwamna ba?
Alhaji, duk wannan magana ka batta. Ka san idan muka ce za mu ci gaba da wannan abin siyasa, ta fi son kowa fiye da ɗan da ta haifa. Ba Kwankwason da ya kore shi ba, Muhammad Abacha ya tsaya takara a jam'iyyar PDP. Ya kamata mu mutanen Kano ne mu gane ma meye magana ta gaskiya, me yasa Kwankwaso yake ba Muhammad Sani Abacha takaras inda gaske yake yi, ya ce ya tsaya a jam'iyyar da ya san cewa shi lalata ta, daga ƙarshe ya zame ibata ya cuce su. Kuma taima wannan runguma da take yi a zuciyarta za ga murna ce, an zo murna, amma ni a guri na tur da Allah waje ne.
Subhanallah.
Abinda mai gidansu yi musu.
Amma fa
Wato hankali da tashi.
Na hankalin waye tashi? A sai dai wanda bai sani ba.
Maganar da honorable ake
Idan kana tunanin hankali ya tashi, yau ka ga Abba Gida Gida da Maryam Abacha a wajen ɗaurin aure. Gobe ka ga Ganduje da Kashin Shatima mataimakin shugaban ƙasa a Anambra wajen ba da sarauta, an ba shi an ba Ganduje. Kuma duk abin da zai sai ya tambaya. Kuma Allah ya taimake mu, Ganduje ba Fulatani ne, yare yake, shi kuma ba Barbare ne. Akwai wasanni. Imai yare na barbaranci, imai fulatanci. Yace duk ku ƙyale wayannan, magana gaskiya ta riga ta zo. Ai an gama dabbar kaban sun tafi, babu komai akan wannan.
Wani sako ne ake aika muku.
Na me na sako na saukewa ne yanzu Alhaji, babu abin tausayi a ce yanzu Abba Gida Gida wai zai zo Kano, wai sai ya ɗauki mutane ya biya kuɗin motoci da gorori, wai an ce ina da mutane.
Kuna nan Kano kuna
Wannan kai kuskure.
An ji ka je kana faɗin wata shanu.
Na'am.
Wani ya turo da tambaya.
Na'am.
Wai ba labarin ka kake irin ta Shehu Jaha ba kuwa?
To ai duk inda aka bincika, mun gode wa kwamishinan 'yan sanda. Duk inda aka yi sata in ka je zaka bincika, kuma an kama, kuma ana kamawa. Kuma ko a jiya ma na samu labari za su ɗebi taki a kasko wajen da ba ka san an kori ɗan shugaban kaskon tunda an samu badakala tun a baya. Kuma na faɗa na ce Abba Gida Gida bai kyauta mana ba. Kawai da ka an yi magana zai ka ce ka dakata, in ka ga an fallasa dakatawa banza an ɗauki hukunci. Alhaji, me aka yi? Yaudaran mutane ake.
Ba daga nan ake
Eh, illa dai iyaka wannan abin da ake faɗa Allah ne ya faɗa matsayin mu na musulmi.
Amma motsi ya fi laɓewa in ba neman ka ake ba.
Na ce da kai abin nan mu a matsayina na musulmi, ka san mu dole muna kamantawa. Ba za ka ce 100% ina tausaya Abba a matsayin wanda ya riƙe mulki ko mulki i bashi. Allah ne ya ce ayi, mun tausaya ma Abba, amma ba laifin ka ba ne. Ai ya bashi. Ai sai shirin rantsar da gawo na garo ake kawai.
Amma haka.
A ƙwarai kun Allah yadda.
Kar a ce kun yi riga malam Musa.
Muka ce in Allah ya yarda dan Kwankwasi ya yi ma ya zo roƙo kansa. A wannan program ɗina ne, in na faɗi gaskiya laifi na yi.
To masu sauraro, kamar yadda kuka ji muna tattaunawa ne da sarkin yaƙin gwamna, tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda kun ji irin tambihin da ya game da abubuwan da suka wakana a kotun koli bayan da ta saurari ƙorafe-ƙorafen da gwamna Abba Kabir Yusuf game da su jam'iyyarsa ta APC ta gabatar akan wani abu da ake kira da cross appeal. Kashin farko kenan kuka ji cikin wannan tattaunawa. Bari mu shiga kashi na biyu. Honorable, mu kalli wannan maganganu da ka ɗauko akan wannan taro da aka yi na taron gwamna. Taro ne da ake ganin
Taron bai bai, ci gaba inda wata kalmar.
Magana ce Kuma a nuna muku irin abubuwan da suke da shi na ƙarfin game da wannan abu da zai faru.
Sallama yayi. Na me? Na ina Ai taro ne na ɗiban kuɗi. Kaga yanzu ya zo yana hayaniya, Ma'aikacin gwamnati tun da umarni ake ba sai a ɗauka fa kamar daga magana gaskiya. Ai ƙoƙari yake kawai nuna mutanen Kano ina nan dan ya ɗebi kuɗi na ƙarshe. Wannan shine kawai abin da yake akwai.
Kamar ya ɗiban kuɗi misali?
To ya za ka yi ba ga sanan ba mutane guda dubu nawa ake ba da aiki? Duk mai hankali ya san yanzu ya kamata a yi wannan abu.
Mutum 2,000.
To mutum 2,000 tun da ya rantsar da su wata 7, me yasa bai ɗauke su ba sai yanzu bai kaddamar da su?
Makara kallon batun tura ɗalibai ƙasar Indiya.
Na'am.
Sun jawabi a jiya. Shi ma an ce a tambaye ka. Ɗaliban suna can cikin annuri, nan kuma ka
Suna cikin bala'i, ba kyau.
Eh?
Ba kyau, sun fara kuka.
Suka ce me?
Abin da suke cewa, kuɗin nan da aka ba su dala 200 ta ƙare, an ba su ɗan kaɗan, kuma har yanzu ba a ba su kuɗin abinci ba ko.
Wannan faladan gaba ne baya cikin tsarin.
Na ce da kai na abinci ne su sha ruwa ya ƙare. Suka je suka kai musu ko dala 300 ne, ita ma ta ƙare. Amma abin takaicin shine har yanzu hukumomin makaranta suna cewa fa ku gaya wa gwamnan ku ba a biya kuɗi ba, mu za mu kore ku. Kuma zargin da muka samu, kuɗi ina ma'aikatar ilimi mai zurfi. Kuma dama na faɗa a baya, Kwankwaso ya yi irin wannan abin, ya tura ɗalibai amma bai iya biya ba. Ganduje ya zo ya biya. Amma duk 'yan social media da mutanen da suke magana a rediyo, ba a magana Ganduje ne ya biya kashi 90, shi ya yi kashi 10. Kuma duk mutanen nan da aka ɗiba, rabi ma in service ne, ma'aikatan gwamnati ne. Kaga akwai takaici. Wani ma ma'aikacin gwamnati ne a ciki, akwai wanda suke karatun alƙalai suke yi, suka tafi yin masters, amma saboda raini, alhaji, alƙali ka sa ma jahula. Ni kaina na ga wani alƙalin da na gani da jahula, na ce to yanzu wannan bala'i har ina?
Ba ra'ayinsa bane.
Ra'ayin banza alhaji, in baka saka ba wallahi korar ka za ba za ka hau jirgin ba. Ai ita bala'i ce, in ka je gurin Kwankwasa ba jahula, duk girman ka alhaji, kallon banza zai riƙa ma. Shi yasa da aka haɗu da Shago da ai kaga baya sakawa, da Shago ido ke wannan sakataren gwamnatin, ai kaga dole ya dawo yana sa jahula. Da yana sata ne da farko, tun da aka fara baya sata, amma da aka zo gwamnatin ya ce kai wannan kwa zai mana biyayya, ya kamata bai fara sa jahulan nan. Ko da da farko kaga yana sawa. Ai bala'i ne wannan sa jahula, sai dai addu'a kawai. Amma dai Allah ya kawo ƙarshen ta, ta tafi, bai bai Abba ya tafi.
Yanzu ina matsayin ɗaliban can?
Ɗalibai suna cikin garari. Abinda muke faɗa shine, kwamishina na higher education mai barin gado, maza kuɗaɗen nan da aka ce suna gurin kamar san adadin su, wanda aka ɗiba daga ƙananan hukumi da wanda aka ƙara, ku gaggauta mai da su. In kun kin an zo an bincika za ka ji kunya. Lalle saki ɗaliban nan, kuma kamar inda kuka yi alkawari, ku tabbatar kun ba su na shekara 4 su gama karatunsu. In ba ku ba su ba, to dama mun san yaudara ne, gwamnati ba ta da kuɗin da za ta iya biya domin yaudara ku kai. Ɗalibai, iyayen yara za su shirya su ci gaba da biyan ɗalibansu.
Amma dai za ku biya kuɗin jirgi a dawo da su?
A na jirgi wannan dama za mu dama da kuɗin jirgin su na dawowa, tikitin kawai za a yi upgrading su dawo da su. Ya za ka yi tunda dama yaudara ce? In za A ba za a ci gaba ba.
a ci gaba ba kenan.
Yaushe za mu yi wahalar da kanmu?
Gwamnatin ba ta kishin ilimi da
Ba zancen ki, ai yaudara ce. Ya za ka ɗauki rabi ma'aikata in service ka tura, ka zo ka riƙa ƙarya ko baka iya biya ma ba, ka biya na tam ɗaya ko na rabin shekara, ka zo ka yaudari mutane? Ba gaskiya ba ne. Ɗalibai, ku yi haƙuri, mun ji kukan ku, kun turo mana kuna cikin garari, ba a ba ku kuɗi ba, kuma an ce kuɗi na ma'aikatar ilimi mai zurfi. To mu namu 'yan bincike ne. Kwamishinan ilimi, mun gaya maka, maza ka saki kuɗi ka aika India, ka aika Uganda. Ɗaliban nan suna cikin garari, a biya a kuma kawo rasid, domin Januwari za a yi hukunci ko kafin Januwari, domin wa'adin wannan shari'ar 14 ga wata, dole sai an fitar da hukunci. Wannan shine abin da yake akwai.
Wai honorable ya manta kuɗin da aka ce an ware akan wannan kai ɗaliban, cewar babu garabin zago a cikin wannan miliyan 3,000.
Haka Haka muka faɗa, haka suka ce sun biya gaba ɗaya, amma yanzu ɗaliban sun ce ba a biya ba. Amma muna zargin kuɗin ya makale a nan tunda kaga Wa yanzu ma dan Allah kirawo maka ɗaya daga inda ya koka ma, muna da su.
Ba inda aka ji sun koka. Ba kuma sojan haya bane?
To sojan haya da abin da ka faɗa ya za a ce sojan haya ne, amma dai muna ɗalibi. In kana so kuma yanzu in kunna maka a saka kaji ya faɗi sunansa da garinsu, kuma a je a bincika sunan. Mu dai abin da muke cewa, tunda sun biya gaba ɗaya, kada kuma bayan mun zo mun karɓi rahoto mu ga ba na shekara ɗaya suka ba na shekara uku suka bayar ba, ba za mu yarda da wannan ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Shiri fa ake na tura wasu ma nan gaba ba da daɗewa ba. Kana cewar waɗanda suke
A ina? To ka tura su yaushe? Mutumin da an gaya ma 14 ga wata an karɓi gwamnati, kana waye zai tura? Ga mu wanda zai tura.
Shi ana ta ƙoƙarin yin ayyuka ga kaddama a nan baya bayan nan za a kaddamar da ita a
Gada ya kwashe kayansa.
Da shauransu.
Baya jin turanci, an ce kwara ne, amma da aka fassara masa firar da na yi ta TikTok da waye wadda kuka yada, ya ce ba zai gaskiya, shi ya kamata ya kwashe kayansa.
Shiwa.
Shi yan kwangila sun kwashe yaɗa a gundun.
Cewa aka yi farar da za a kaddama gwamnan ya tafiya.
To yanzu me yasa ya dawo ba sai ya kaddamar da ita ba? Me yasa ya tafi kaddamar da security? Alhaji, akwai sarƙaƙiya.
Mutanen nan sun riga sun tafi, amma ɗiban kayan gwamnati kamar gafiya. Ko gafiya bata fi su ɗiban kaya ba. Ka san gafiya ita ce mai jidar gyaɗa, kwana take tana ɗiba, kai da kake ƙauye.
Yanzu juma'a zanka aka yi suka kwashe kayan.
Ba wa'azi ba, da naku da namu akwai sama da kai ne?
Me kuka ce ne a cikin maganar taku da
Abin da muka faɗa cewar wannan kuɗi da za a ɗiba ai wannan gada ba ita ake buƙata ba. Na farko, mutane suna buƙatar a ba su kayan abinci, a musu empowerment, su samu sassauci. Na biyu, tunda kuɗi ne za a ɗiba ƙananan hukumar 40, lokacin gama 44, to yana da kyau kuɗin ƙaramar hukumar Madobi, muna da gada ko hanya da ta lalace daga Sani Abacha, daga bakin titi zuwa Sani Abacha. Muka ce mai girma gwamna mai barin gado, ka je ka kai ɗauki, ko Kwankwasa bai yadda ba, ka gyara hanya. Ai yan uwan Kwankwasa suna nan, mu da yan uwansa ne. Kaga za mu ji daɗi in an yi wani abu ya faru, ko na mutuwa ko rashin jin daɗi. Kaga maimakon a kawo abin Miller Road, kaga sai a tafi gida. Ina da kyau ko a je ƙauyensa, amma hanya babu daɗi, ta lalace. Muka ce a ɗauki kuma wasu kuɗin daga ciki a gyara mana gada Kubaraci wadda ta haɗe da Kura, tunda shi gwamna ya je ya yi wa mutanen Kubaraci alkawari a yaƙin neman zaɓe, ya ce in Allah yarda idan ya zama gwamna zai gyara gada Kubaraci, amma shiru, ya yi yaudara. To wannan abin mu shawara muka bayar. Dan me zaka zo ƙofar Dan Agundi to kai gada? Kai, wannan rashin tsari da yawa ake na gafiya ne kurin idan na bakinka yasa ake matsawa, amma dai muna zato sun ɗeba kayan.
Amma fa ba kan su faru ba in ma ta tabbata kuɗin ƙananan hukumomin ne, kuma an ce haka kuka yi.
Ni abin da na faɗa cewa na yi, tun da an yi ga abin da al'umma suka fi so, kuma ina da ra'ayi. Ni ban ce ka ɗauki kuɗin ƙananan hukumomi, amma in an ɗauka su ma ƙananan hukumomin suna da buƙata ga abin da yake mai matsala na faɗi ta local government ɗin.
To shi ne ita kaɗai ce ma kenan mai buƙata.
A'a, suna kowa ina da shi. Ai ɗaya na bayar.
44.
Ai abin da yasa na ba da tawa, shi ai kaga ɗan gwamna ne, babansa ne shugaban Kwankwasiya a garinmu, kuma babu daɗi a ce zaka je garin babanka Alhaji da abubuwa da rami da kwazazzabo. Na kuma kawo misalai, na ce in dai kishi ne na gaskiya, ya kamata a ce inda Sule Lamido ya gyara Bamaina ya gwamna, to kamata ya Kwankwasa ya gyara. Inda Makarfi ya gyara Makarfi ya gwamna, ya kamata Kwankwasa ya gyara. Inda Masari ya gyara Funtuwa da Malumfashi, ya kamata Kwankwasa ya gyara. Inda Badar ya tafi Babura ya ɓarke hanya, ɗan ƙauyen Babura ne, amma ya je hanyoyi masu kyau a Babura. Kaga Badar ya yi ƙoƙari, babu murma, ya gyara kuma ETT University, ya kawo Federal University, yanzu an ce minista yake yi. Sannan in ka tafi gwamnan nan na Katsina, ya yake da suna? Na faɗi Masari, Sheme, akwai Sheme, to shi ma ya je garin su Sheman ya gyara. Alhaji duk gwamna ne. To kaga ya kamata yan Rufayin nan ya zo Zariya ya gyara.
Ganduje ba.
Ganduje ya tafi Dawakin Tofa, garinsa Dawakin Tofa ya yi kwalta, da babu kwalta, ya yi manya-manyan makarantu ne, ga secondary school ga sanan, ya yi ayyuka a garin Na'am?
Hanyar shiga Ganduje ba. Hanyar shiga Ganduje.
Hanyar shiga Ganduje kwalta har garin.
Yaushe ne aka yi?
Ka je gobe ka gani. Ni na je na bi ta da kaina, na ga sanda aka sa asphalt overlay, amma takaici in ka je garin Kwankwaso bakin ciki sai aka zai kashe ka. Ta yanuwarsa ya zo ya ce za a zage cikin garin Kwankwaso, za a yi musu titina, har yanzu ba a gama ba. Sai Ganduje ne da ya zo sanda aka yi mutuwa muka je da shi gaisuwa, ya ga hanyar ta riga babu daɗi, ya ce a zo a yi kwalta daga Kwana Birji zuwa garin Kwankwaso. Na ce ranka ya daɗe, a ƙara ta ta zo har bakin gada, ya mana luwai-luwai. Mun gode a Ganduje. To wannan irin abin ake buƙata, in ka samu dama ka taimaki garinka. Amma garinmu muna nan ba abin da muke ba, abin da aka yi mana, sai dai kawai an taimaki 'yan Kwankwasiya wajen a sayo musu gorori. Ko shekaran jiya an ce an sayo gorori da ta'adda. Idan an faɗa zaɓe cewa ba mu ba ne, saboda sata alaji suka shiga gidan Dakta na ta'ala, shi dakta ne na gaskiya ba irin namu mai cross, Dakta Kwankwaso. Suka je suka farke gidan suka ɗebi kaya, wai kayan rigunan ma alaji sai suka je suka ba yayansu. Sai ga yayan sun saka sun zo cin masallaci ranar Juma'a. Aka ce kai ina kuka ga wannan kayan? A su ne barayin. Alhaji duk ya koya musu sata da cikin birni. To irin wannan abubuwan shi muke gaya mutane, bai kamata a riƙa irin wannan tsarin ba. Mun an samu dama taimaki mutane. Ni na samu dama kwamishina na yi, na kawo irin waɗannan ayyukan. Na tafi ƙauyen mu Daburau. Daburau ma shine garin Kwankwason, a nan mahaifiyarsa take a Daburau din.
Babansa ma a nan yake. Amma kaga na je na yi hanyoyi na birgi, ban samu dama na gama ba, gwamnati ta ƙare ba a kwalta ba. Da na samu dama zan sa a lele kwalta, amma yanzu in Allah ya yarda za mu roƙi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a je a yi.
Idan ya samu dama kenan.
Ya samu in Allah ya yarda. Kana musu ba gwamna ba ne? Na?
Labarin canjin daraktoci.
Ai wannan na faɗa tun kafin a yi. Na faɗa tun kafin a yi.
An ce tun da suka zo da aiki ya bunƙasa, wannan ya nuna nasu.
To wannan aiki ko wannan oba an yi wannan aiki, Alhaji, in aka zo ma ka yanke hukunci ran Laraba, me ma matsayin naɗawa?
Duk fa wannan abin da kuke, honorable, su suna cewa ko a jikinsu ko a yau ɗin nan an yi sauye-sauye.
Na ce da kai Na ce da kai kafin ma a yi na fito na faɗa, na ce za su sun cire famunan sakatare ba bisa ka'ida ba, sun saka shugaban ma'aikata.
ƙananan hukumomi
Ba a taɓa gwamnatin da bata san tsarin gwamnati ba irin wannan gwamnatin. Wallahi ni na ɗauka suna da tsari, ashe babu. Shugaban ma'aikata a ce korarren famu ko ritaya famunan sakatare ba a taɓa ba. Mutumin da i ritaya ka sa shi a fansho, ka biya shi hakkinsa, wai kuma ka ba shi head of service. Kuma a ƙarshe ma an samu matsala SSG an kore shi, ka ba shi ka ce ya riƙe.
An kore shi ko dai bai da lafiya, an bawa wani aiki ya riƙe a matsayin riƙon ƙwarya.
Wace ba Wa ya gaya ma bai da lafiya? Ai duka ne.
Yanzu shugaban ma'aikata in kun dawo, za ku bar shi ya ci gaba da kasancewa ko ku ya yi?
Na'am. Shi wa fa?
Shi shugaban ma'aikata.
Shi da kansa ma an yi handin ba ya ce ya zauna ba zai zauna ba. Me ya haɗa shi da mu? Me ya haɗa shi da mu, Alaji? Mutumin da an sa shi ba bisa ka'ida ba, in yi handin over ma ba ya sa'a ba, ina gama su security za su kama shi.
Yana fa da iko ya je kotu.
Na gaya maka ina gama ma ka tobarar da in bai sa'a ba yana hannun jami'an tsaro. Wannan shine abin da yake akwai.
Kuna da gilli a ƙasa kenan.
Babu gilli. Ai mu zuciyarmu tas take. Gawuna kuma gaga farin gemu ne da shi. Ya kuma duk bayanan zaka ji ya faɗa, ya ce na Allah ne, zuciyarsa tas take.
Suka ce shi ne ke shafawa.
To wannan kuma wani abu ne daban. Gara dai yana da kamata addini. Yayi kyau, kai da baka saba shunin ba fa. Saboda haka mu mun gode Allah, ba za mu gilli ba. Amma in mun duba abu an ga ba a daidai ba, za a fito a yi mutane bayani. A ce nan gurin ga inda bera ita adi, can kuma ga inda gafiya ta ɗiba. Za a gaya mutanen Kano a ce to ba gashi, amma za mu gyara anan.
Za ku samu damar kenan za a yi bincike.
Dama mun sa kai kana Watan kai kuskuren da kake yi shine yanzu fa Gawuna da Garo su ne gwamna da mataimaki, kana zancen da za mu samu dama.
gwamnatin. To ai akwai faɗan ƙarshe.
Wannan namu ne. Ai sun faɗi tunda aka ce da mu an karɓi da abin da aka yi na Court of Appeal wanda ta tabbatar da Gawuna da Garo, aka ce an karɓa. Daga na ai mun gama hanci in Allah ya yarda. Duk mai hankali.
Sai da ciki honorable.
Za ta haifi Gawuna a matsayin gwamna da Murtala a matsayin mataimaki.
Na san ba za ka gaza jin labarin abin da Malam Dahiru Usman Bauchi ya faɗa ba akan adalci da
Ai wannan an gama. Na farko ce aka yi adalci in ma an yi magana, amma kaga in ka faɗa ya fito da bakinsa ya ƙaryata, kuma ga ƙasar ɗinsa in ba ka saka.
Baya son adalci kenan daga baya.
Na ce da kai ai abin da ya faɗa ya ce bai rubuta takarda ba, kuma shi kowa nasa ne. In magana Alhaji, idan Tijjaniya ce, kaka da uban Dr.
Sunansa fa ƙuruƙuru.
Nasiru Yusuf Gawuna su sun gaje ta Tijjaniya. Me za ka gaya masa? Alhaji, ka manta da wannan magana, buge ce, ruɗu ne, kuma ita Supreme Court. To yanzu wani wannan ma bai kamata ma an tattauna wannan magana ba, saboda in ka tattauna ta ma sai ta zama wani issue. Ni dai na ji daɗi, shehi namu ne, na kowa ne, yana tare da Abba Gida Gida wanda gwamnatin watan kotu ta kora, kuma yana tare da babban shehi. Yanzu kai da an ce ga shehin ma, ko guri aka zo wajen manyan malamai aka ce ga Gawuna ya zo, Alhaji, kai shi zaka ba guri tunda yake da gemu. Shi da gemu ne ƙwarai kuwa. Duk abin da ake yi na watan sanda ake yin zama, sanda ake yi na Tijjaniya a gidan sarki na wazifa, da mu ake yi. Kuma kana ganin sa tsaf lokacin Ganduje baya nan.
Ba gwamna yake wakilta ba dama.
To ai gashi yanzu ya zama gwamnan, shine hakurin ai. Da shi muka tsaya muna ta salatin Annabi a gidan sarki. A yau da kana Allah ya asa addu'a ya ci zaɓe, aka kirawo shehi Malam Dahiru Bauchi i fatan alkhairi direct ta waya ɗansa, da shi muka yi. To kuma akwai wanda ya fi wannan kusa da Tijjaniya?
Babban kalubalen ku da kun zo ana ganin cewa za ku zo a watan 7 makarar rani.
Na'am.
Daftarin bukatun ku ga Kanawa. An ce a wancan lokaci da shi Gawunan ya miƙa wuya. Tuni da ya ga bai samu ba ya watsar da shi. To ta ina za ku kama tunda ba?
Kamar ya ne da ya miƙa wuya?
To ai ba littafin
Yanzu ma sun faɗa, in ka duba da ɗan Kwankwasiya sai ya fito da wannan abin da Nasiru Yusuf Gawuna ya faɗa, ya ce yana fatan alkhairi. To dan ka ce kana fatan alkhairi, me ya laifi? Yayi masa fatan alkhairi, yayi wata 8 ya gama an sauke shi.
An gano ƙuri'ar sata, ba shi ya ci ba, Gawuna ne ya ci. Me matsala? Muna fata shi ma Abba Kabir kada ya ji maganar iyayen gidansa.
Ko ƙuri'a sata?
Jabar ƙuri'a ta sata ita aka tantance, Gawuna ya ci da 36,000.
Biya kawon ɓarawo.
Alƙalai ne suka yi a gaban mu, aka yi, aka kawo, aka bincika, aina ta ce.
Shi ne ke alƙalai sai an kai musu.
Ai kaiwa aka yi, mu a nan muka samu. Su ku yanzu maganar lauyoyi suke, mu ko muna magana alƙalai. Su suka yadda da halaccin wannan ƙuri'a, wannan kuma ta sata ce. Suka ɗebe, suka yi lissafi, suka ce Gawuna ne ici a matsayin gwamna da mataimakinsa da ƙuri'a 36,000. To kuma tunda a lokacin shi mai girma gwamna, tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyya, ya haɗu da tsana guda biyu ko uku. Ta farko ya ce habu na habu. Fasara habu na habu a matsayinka ne Kabiru, kai ka san fasara Hausa. Abin da yake nufi, kai ka tara mutanenka, kai ka tarwatsa. To su kuma sai suka yanke wannan gurin mai alferin, sai suka tafi gurin shari, suna ce ai habu na habu dan giya ne waye habaran kai da har Kwankwasa sai da ya fito ya ce inna lillahi, ai ko ni da nake adawa na ai ba zan faɗi wannan kalmar ba. Ka gane? Na biyu aka shiga bala'i na Emefiele. Na ce in Allah yadda sai Tinubu ya ci zaɓe, sai ma ya shiga prison. Inda mutane suka shiga bala'i sai ya shiga, ya shiga.
Amma ya sake shi ai.
Sakar banza Alaji. Duk da sakar da aka yi dai, an burin al'umma da aka cutar ta tabbata. Sai nan gwamnoni suka shigar da ƙara. To wannan yana ɗaya daga cikin laifin da shi ga Ganduje ya yi, yasa kaga aka yi ta irin waɗannan abubuwan a baya. Tunda ka san shi mulki akwai gwamna, akwai shugaban ƙasa, akwai kabal wanda ake cewa kafi gwamna ko kafi shugaban ƙasa.
Fada ƙwarai da mugayen fada.
Eh, sai suka juya. Da abubuwan da ake ma ɗaya daga ciki shi ke kulla kulla abin shari'a ko mutum biyu.
A yan kwanakin nan gwamnan jihar Zamfara da Dauda Lawal ya zo jihar Kano.
Na'am.
Ya yi wa Kanawa albishir da cewa su ci gaba da addu'a, kar su bari Abba ya wuce, domin in ya bari za su yi kuka da idanu.
Shi ma ka da shi za ya zaɓe.
Wa?
Shi Dauda Lawan ai ya sauka.
Eh?
Ya sauka.
Saboda me kace haka?
Ya an yi appeal court, an tabbatar da Matawalle. Kaga dai ban san shi ba. A ruwana da wani Matawalle, ban san kuma Dauda Lawan din ba. Amma tunda a kotu yake, me zai faɗa? Alhaji, duk abin da ka ɗauko na kai sai ka tobarta wani, to wallahi sai ka yi ƙasa ƙasa sai an yi. In ka ɗauko tarihi Dauda Lawan ɗin, ba shi ne wanda aka ce an samu kuɗin saboda ƙyar aka karɓa a EFCC?
Biliyan 9.
An yi laundry na money. Alhaji, to ina ya samu wannan kuɗin? Ina ya tsarkin? Ni abin da nake so wanda zai zo yi bincike. Ai ka ganna faɗan malamai. Kuma akwai malamanmu da suka tsaya takarkaru. Kaga Daura ba namu ba ne, dan Kwankwasiya ne gidi. Nace da zai zama gwamnan sai mu ga ya zai yi, tunda shi malami ne, Allah ya ce, Annabi ya ce. To idan ya fito ya faɗi wata magana sai ka yarda. Ko Malam Ibrahim Khalil malami ne, Allah ya ce, Annabi ya ce. Ko Malam Pakistan, ko Malam Lawan Triumph. Kaga wayannan duk malamai ne, a tsarkakakku ne, ba su yi ga gwamnati sun ɗebi wani abu ba. Idan suka fito suka ce ga wani ɓera za a kama, wannan kaga sai Allah ya ba su sa'a. Amma kai kana ɓera kuma ka zo ka ce wai za ka zo ka binciki gafiya, ka san tafi ƙarfin ka, Alaji.
Ku ne gafiya su ɓeraye?
A'a, wannan ai kalmin Hausa ce da kamar da aka ce habu na habu, ai ni fasara nake inda al'ummar da nake magana su gane.
Kana yawan haɗa gafiya da ɓera.
Eh.
Wani tsagi ne?
Abin da nake faɗa shine kai da ka zo kana zargi na ina da laifi, ka fi kowa laifi. To kuma sai ka zo ka ce da ni ina laifi.
Ku laifin sai da a kira ku da ɓeraye?
Ba kiran mu zaka da ɓeraye ba, ai sai ka samu kai kotu ne ko alƙali.
Amma
Kafin ka bayyana ni ka ce da ni ɓarawo, Kwankwasa ya faɗa ce ɓarawo, shi ba shi ne shi ma ɓarawo ne. To kuma ya ɓarawo zai binciki ɓarawo. Ni kalmar da nake nufi Duk wanda ya gaya maka cewar kai ɓarawo ne, to shi ma shi ne.
Ta tabbata dai wannan harkar sai an ɗauki.
In dai dan ka shiga ka zama gwamna ne, ko ka zama chairman, ko ka zama kwamishina, da ya ce da kai ɓarawo ce ne ɓarawo. In talaka ne ya ce da kai ɓarawo, sai ka ce a'a, talakan ne ya sa ni. Me hujja ta? A'a, albashi na 400,000 ne, ka kawo min matsala ta miliyan 30, a ina zan samu?
Kana ganin cewa tsarkin harkar nan kawai sai dai a ɗebo malamai.
Kawai kai addu'a, in malamai ne wayanda suke Allah ya ce, Annabi ya ce, sai a gwada su sai mu gani. To kaga wannan ba za ka ce komai ba.
Amma dai za ka bata da tabbas.
Wannan duk wanda zai gaya maka yaudarar kanka ne. Wannan shine abin da yake akwai.
Ba wani mai tsarki kai a wajen ka yanzu sai dai wanda
In dai za ka zo dan ka ɓata wani, to haka shi wannan Dauda Lawan yayi. Matawalle ya saci motoci, ya ɗebi kaza, ya ɗebi kaza, ya ɗebi. To kai da kake da kashi a gindi sai da aka je EFCC, kuma ka zo ka riƙa cewa ga wani, ga wani.
Baka ji jam'iyyar PDP ta ce sai ma sun nemi ita kanta EFCC sun ta nemi afuwansu ba?
Shi wa?
Saboda ɓata masu suna.
To jami'ar PDP ake magana, shi kai ƙara mana, ko jami'a ake magana, shi ya kai. Alhaji, ka dai da wannan zance. Ana zuwa yi masu furin ko tun da lokaci da aka saurari tamu za a buge a yi zaɓe. Matawalle ya koma gwamnansa.
Kasafin kuɗi ma tuni.
Ba ruwana da wani gwamnan wani jiha, amma dai ni in ka zo ka ce zaka tozarta mutane, sai Allah ya tozarta ka.
Batun kasafin kuɗi.
Na'am.
Tunda sun gabata.
Na'am.
Mu ɗauka.
Wanne tukuna? Ai kasafin kuɗin guda uku suka yi.
Wanda yake na doka.
Akwai na 40, akwai na 24, akwai kuma na 400. Wanne kake magana kai?
Na 400 za ku hau kansu ku ɗora?
To ai wannan kuma da ka an zo ma gaba ɗaya sai an duba.
Ya za ka ce wai kashi uku aka?
Kashi uku akai.
Eh,
Ya yi supplementary budget na biliyan 40 wanda muka yi zargin cewa kuɗin an ɗiba an tafi shari'a.
Ragowar.
Ya sake guda na 24, su ma muna zargin an tafi Supreme Court. To amma dai ka san yanzu harkar tunda 419 ta yawa, ga ta nan da yawa a daji. Da ka je sai a ce da kai za ka ga gurin alƙali ko za ka ga gurin lauya, kai ta ɗiban kuɗin kana ba wa suna gudu, wani inijar, wani kudu.
Wai na 2020.
Alhaji, akwai matsala.
Eh, gwamna ya sa wa hannu.
To ai wannan kuma duk sanda aka yi gwamna, in ka zo kana da dama da doka ka duba ka gani yayi daidai, in bai daidai ba ka maiwa da majalisa ka ce ga gyara.
Majalisar da ba ku da rinjaye?
Za su dawo wajen sama da 20 ne za su dawo.
A yanzu haka?
Kwarai kuwa. Sha wajen.
Ba kake magana.
Eh, ƙwarai kuwa, wajen 13 kuma jiwa.
Ai ku nema tun a kotun.
Ai dawowa za su yi da Gawuna ya zama tuni an fara magana da su. Yan majalisar jiha nasu guda 26 ake da su. Yanzu za a fara karɓar takwas, bayan sati an ɗan lokaci a karɓi huɗu.
Ya faɗa?
Dama Alhaji ba buƙata ba ce.
Kun taya su da nauyi?
Haka rab guda 13 duk za su dawo.
Kun taya su da nauyi kenan.
To ya za ka yi da su? Kawo kansu za su yi.
Honorable, karfa.
Dama ai sun ce zuwa gurin Kwankwason larura ce. Abincinsu ne yake a can, suka je suka ƙara ma ƙarfi yake kuri. To yanzu sun dawo gidansu na gaskiya.
Karfa su ce kana neman kai musu yarfa, tunda su ba a ji daga bakinsa sun ce suna da wannan.
Za ka ji ran da suka dawo, za ka ɗauka a gidan rediyo ka gaya duniya abu nawa muka faɗa kuma ya tabbata. Za ka jira ka gani an dawo.
To honorable, lokacin namu ya kawo jiki.
Na'am.
Menene saƙon da zaka
Saƙo na ga al'umma jihar Kano, dole ku yi shi Abba Gida Gida uzuri. Tare da ake masa na bye bye ne, ƙaddamar da ayyuka da ake na bye bye ne. Abubuwan duk da yayi, mu ba za mu zo da ka ba, ba za mu zo mu rusa kayan mutane ba. Na tabbata mai girma gwamna zai yi kwamati na masu mutunci, a zo a duba gaskiya, a ga abubuwan da aka yi, wanda aka yi mai kyau a ɗora, wanda i ba mai kyau ba a canza a gyara. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Inda suka yi gafiya tsiran na bakinka, a fito a faɗa, a ce to mu ba tozarta ku muke ba, ga kuɗin nan je ka mayar salanti ne, ba sai an faɗa ba. Kayi laifin nan, kayi kaza, ba tona asiri, zo dawo da shi. Ba za mu zo gidan rediyo ba. Wannan shine tsarin da zaka iya yin nasara akan al'amura. Amma in dai ka zo zaka tozarta wani, ka ce wane kaza, wane ya ɗebi fili, wane, sai gashi duk an kama su fili 4,000 a lan sun yanyanka da yawa, sun tafi KNUPDA, sun yi shaguna, duk muna da record. Sun ɗebi kayayyaki, sun tafi investment, sun sai da kayayyaki, sun tafi gidan rediyo an yi sata, sun tafi gidan zu an ɗebi shanu, sun tafi kasko an saci kaya, sun zo an kawo kayan Tinubu sun sace, har an yi dambe an bugi hanci.
Babu kotun fa da ta tabbatar.
Amma dai an kama.
Yana zargi kenan.
A'a, an kama.
Eh, zargi.
Zargi daban, an kama.
An kama ana.
Na ce ka kama ɓarawo ƙururu da kaya, sai kuma kotu ta tabbatar da sata. Amma mu namu ba kama kowa ba, zargi kawai kake yi. Wannan shine abin da yake akwai. So muna godiya mutanen jihar Kano, ku ci gaba da yin addu'a. Muna sa rai da izinin Allah shirye-shirye muke a tabbatar da mu, kuma mu zo mu kawo Gawuna a rantsar da shi, ya zo a ci gaba da yin alkhairi. Kuma dukkanin abin da suka tsara na ranar zaɓe, mun samu labari cewa za su fito da 'yan tauri, za su je wa 'yan gidaje, za su ƙona, za su yi kaza. Da duk mutanen da suka tsara wannan abin mun san sunansu, mun san inda suke, ko mun ga jami'an tsaro. Kada ka tafi kana tahowa a cafke ka, kuma ga gwamnati an gama ta ƙare, ba wanda zai fito da kai. Iyayenka kuma su zo gidan rediyo suna kuka, suna cewa a dawo da su. Ko kuma 'yan gidan rediyo, ina jajanta muku, lalle lalle wannan kuɗaɗen da aka yi live an ce har yanzu ba a gama biyan ku ba. Ku tafi ku matsa director press ya dawo muku da kuɗin ku, ya dawo muku da kuɗin ku. Live da kuka yi, in ma shi aka ba bai kawo muku ba, ku daina korafi a gefe. Ni zan muku magana in gaya wa Abba, kuɗin nan fa na 'yan jarida har yanzu baka biya ba, har yanzu baka biya su ba live. Ashe bashi kuke ci, kuna propaganda, kuna tallan gwamnati, kuma ga kuɗi maƙil. Allah ya kiyaye. Mu dai namu mun faɗa, in an biya alhamdulillah, in ba a biya ba ku je, ba ca ne ku bani kwabo ba idan an biya ku. Amma dai mun samu labari akwai su da danniya, sun ki biyan hakkin yan jarida. To dan jarida ma baka biya haƙƙi ba, ina zaka? Shi yasa in abu ya faru ka san ka tafi ka riƙa tagumi. Allah ya kiyaye. Amma dai Gawuna da Garo sun zo da yadda Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Shugaban jam'iyya dan sarki, ka fara shirye-shirye na maganin 'ya'yan banza. Za a zo a ci gaba da yin al'amura in Allah ya yarda. Muna godiya. Gawuna da Garo, Allah ya ba ku ikon yi wa al'umma adalci. Kullum abin da na saba, Cewar in Allah ya tabbatar da ku, ku taimaki al'umma waɗanda suka yi jihadi. Na faɗi rukuninsu da yawa. 'Yan social media sun yi aiki, 'yan TikTok sun yi aiki, malamai sun yi aiki, 'yan kasuwa sun yi aiki, kowa ya yi addu'a. Wanda kuma zai dawo ku karɓe shi in ya zo, ba wulaƙanta kowa, amma a kula da waɗanda aka taimaka aka taho tare, babu gudu ba ja ba waɗanda ba su gudu ba.